Murja Kunya ta ce ta shiryu a yayin da Hisba ta yi wa 'yan TikTok tayin aure da karatu. Ado Gwanja da Ali Jita sun jawo mawaƙa caccaka saboda Buhari. Rashida Mai Sa'a za ta amarce a yayin da shari'ar rikicin auren G-Fresh da Sadiya Haruna ta ɗauki sabon salo. Mr. Ibu na neman taimako bayan an yanke ƙafarsa. Ku biyo mu domin jin waɗannan da ma sauran bayanai a cikin shirin.
Wata sabuwa.
Gobe Asabar idan Allah ya kai mu, fitacciyar jaruma Rashida Adamu Ibrahim, wadda aka fi sani da Mai Sa'a, za ta amarce. Shirin Wata Sabuwa ya yi ido biyu da katin ɗaurin auren amarya Rashida da angonta mai suna Sardaunan Matasan Gwoza, Alhaji Aliyu Adamu. A tattaunawarta da Wata Sabuwa, amarya Rashida, wadda tsohuwar hadima ce ga gwamnan Kano, ta ce za a ɗaura auren ne a unguwar Daurawa, Maiduguri Road da ke jihar Kano. Muna fata Allah ya sanya alkhairi ya kawo ƙazantar ɗaki. Sha biki lafiya.
Wata sabuwa.
Ziyarar da Ali Jita da Ado Gwanja suka jagoranci ƙungiyar mawaƙa ta Murya Ɗaya ta kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a mahaifarsa da ke Daura a jihar Katsina ta jawo musu caccaka. Wasu dai na zargin ziyarar mawaƙan ba ta rasa nasaba da nesanta kansu da suka yi da kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi na sukar Buhari da suka jawo cece-kuce a social media. Bayan labarin ziyarar da Ado Gwanja da Ali Jita suka jagoranta ya karaɗe social media, aka yi ta sukarsu da zargin suna neman cusa kai. Galibin masu tsokaci kan zuwan nasu na cewa masu ziyarar ba mawaƙan siyasa ba ne, sannan wasu na ganin maganar Rarara cewa Buhari ya lalata Najeriya gaskiya ce. Sannan kuma 'yan jam'iyyar APC irin su Abdullahi Alhikima ya fito ya ƙalubalance su kan cewa Rarara ba da yawunsu ya maganar da ya yi ba.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi wa 'yan social media, musamman TikTok, tayin ɗaukar nauyin aure da karatunsu ga masu buƙata a cikinsu. Shugaban hukumar Sheikh Aminu Daurawa ne ya bayyana haka bayan zaman da ya yi da 'yan social media maza da mata a hedkwatar hukumar da nufin hana ayyukan asha a ƙarƙashin shirin hukumar mai suna Operation Kauda Baɗala. Ko a makon jiya, jami'an Operation Kauda Baɗala sun kai sumame a wasu wuraren sheƙe aya a garin na Kano, inda suka cafke 'yan mata da samari da dama, wanda hakan ya bar baya da kura. Akan haka ne Daurawa ya gayyaci 'yan TikTok zuwa ofishin Hisba domin tattaunawa tare da lalubo hanyoyin kaucewa baɗala a social media. Yayin tattaunawa ne gwamnatin ta yi albishir da cewa waɗanda ke son aure a cikinsu za a yi musu, sannan masu son jari ko karatu za a ɗauki nauyinsu daga nan ƙasar Najeriya har zuwa London. Fitattun 'yan TikTok irin su Murja Kunya, Babiana Queen of Update da Khadija Mai Bakin Kitse na Annabi da sauransu sun halarci zaman. To bayan taron ne fitacciyar 'yar TikTok Murja Kunya ta yi alkawarin watsar da abubuwan marasa kyau da yaɗa bidiyon rashin kan gado da take yi a kafofin sada zumunta. Murja ta ɗau alkawarin ne bayan nasiha ta musamman da Sheikh Daurawa ya keɓe ta yi mata a ofishinsa kan irin abubuwan da take aikatawa, bayan ya yi wa sauran 'yan TikTok da Facebook gaba ɗaya a tare. Duk lokacin da Hisba ta miƙa musu goron gayyatar, Murja ta saki wani bidiyo cewa za ta je ta ji da wacce hukumar ta zo, da kuma sha alwashin jagorantar 'yar TikTok zuwa ofishin Hisba don a yi ta ta ƙare. Bayan kammala taron da hukumar ta baiwa kowannensu ₦2,000 kuɗin mota, tare da tabbatar musu cewa gwamnatin Kano ta sha alwashin cika musu burukansu, matuƙar dai za su watsar da abubuwan da suke yi. Sabuwa ta tattauna da wasu daga cikin 'yan TikTok bayan kammala taron, ga kuma abin da suke cewa.
Me nickname ɗinka na TikTok?
Na Annabi.
Eh, ka kalle ni mana.
Na Annabi.
Na Annabi.
Eh.
Ok, na Annabi, ga ka a hukumar Hisba. Ya ka sami wannan tattaunawar taro da kuka yi da hukumar Hisba?
Wala wannan tattaunawa da aka yi na ji daɗin ta sosai ba abin da sai Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu, na ji daɗi wallahi.
Ka ɗauki irin nasihohin da aka yi muku?
Na ɗauka wallahi, insha Allah zan gyara.
To a wanne mataki yanzu zaka sa kanka, ganin cewa hukumar Hisba ta ba da matakai guda huɗu, cewa akwai waɗanda za a mayar makaranta, akwai waɗanda za a yi wa aure, akwai waɗanda za su yi sana'a. Wane ka ɗauka?
Makaranta.
Makaranta za ka koma? To Allah ya taimaka.
Ko Murja da sauran 'yan social media za su cika alkawarin da suka ɗauka? Daɗina da gobe saurin zuwa.
Wata sabuwa.
Tsugune bata ƙare ba a shari'a da rikicin auren jaruma Sadiya Haruna da angonta G-Fresh wanda ta maka a kotu. Shari'ar da aka ci gaba da ita a ranar Talata ta ƙara tsawo ne bayan lauyan G-Fresh ya shaidawa kotun musuluncin cewa tun da farko ɓangaren amarya tasa sun saɓa ƙa'ida wajen shigar da ƙarar. Lauyan G-Fresh, Barista Salihu Kududdufawa, ya shaidawa alƙalin babbar kotun shari'ar musulunci da ke filin hoki, mai shari'a Abdullahi Halliru Abubakar, cewa kotun ba ta da hurumin sauraron ƙarar. Barista Salihu Kududdufawa ya ce hasali ma masu ƙara sun yi riga malam masallaci wajen zuwa kotu da maganar rikicin auren ba tare da an yi zaman sulhu tsakanin ma'auratan ba. A cewarsa, sun ƙulla yarjejeniya a rubuce cewa babu mai tsoma musu baki kan batun saki har sai sun amince a junansu. Sai dai rufe bakinsa ke da wuya, Barista A Saka, lauyan Sayyada Sadiya Haruna, ya shaida wa kotun cewa an yi zaman sasanci tuntuni amma haƙa bata cimma ruwa ba. Don haka suka kawo batun gaban kuliya. Baristan ya kuma ce a yayin zaman ne G-Fresh ya buƙaci ta dawo masa da sadakin da ya biya ₦200,000 da kuɗin haya gidan da suka zauna ₦500,000. Bayan sauraron ɓangarorin biyu, kotu ta ɗage shari'a zuwa ranar 5 ga watan Disamba domin G-Fresh da Sadiya su yi rantsuwa kan abin da suka faɗa haka ne. Sadiya ta maka angonta G-Fresh a kotu ne tana neman a raba aurensu, inda a zaman kotun na baya ya roƙi a bashi damar bikon amaryar tasa, wadda ya ce har yanzu yana matuƙar ƙaunarta. Wata sabuwa ta rawaito cewa zaman kotun na baya ya ɗan samu cikas bayan da lauyan G-Fresh ɗin bai samu halartar zaman ba, inda lauyan Sadiya ya buƙaci a ci gaba da sauraron shari'ar tunda yana sane da zaman, amma bai ba da uzurin dalilin rashin zuwansa ba.
Wata sabuwa.
Daga Nollywood kuma, tauraron masana'antar John Okafor, wanda aka fi sani da Mr. Ibu, ya rasa kafarsa guda ɗaya. Iyalan Mr. Ibu sun sanar ta shafinsa na Instagram cewa likitoci sun yanke kafarsa ne bayan an yi masa tiyata guda biyar ba a jere ba, amma dole aka yanke kafar. Su kuma ƙara neman taimako tare da cewa yana cikin mawuyacin hali, inda yake buƙatar taimako. Mr. Ibu ya jima a asibiti, inda bayan tsawon lokaci iyalan jarumin barkwancin suka fara neman taimakon jama'a domin nema masa magani. Har yanzu dai ba a bayyana hakikanin halin rashin lafiyar tauraron wanda ya shekara akalla 40 a masana'antar fim ta Nollywood ba. To Allah ya ba da lafiya.
Wata sabuwa.
Taylor Swift ta lashe kambun mawaƙiyar Apple ta bana. Fitacciyar mawaƙiyar Amurka Taylor Swift ta lashe kambun mawaƙiyar kundin waƙoƙin Apple ta shekarar 2023. Taylor ta zama mace ta farko a duk cikin mawaƙan duniya da suka yi fice, kasancewar waƙoƙinta sun fi na sa'o'inta yawa a jerin fitattun waƙoƙi 100 da ke sahun farko duk rana a kundin waƙoƙin Apple. Mawaƙiyar ta ce ta yi matuƙar farin ciki da zama bajimar mawaƙiyar kundin waƙoƙin Apple na shekara. A cikin wata sanarwa, Taylor ta ce, "Na gode wa duk masoyana da suka sanya wannan shekara ta zamo mafi ban mamaki, farin ciki na har abada. Tun daga kan masu sauraro da yaɗa kiɗa da waƙoƙi ba tare da tsayawa ba, zuwa ga waɗanda aka yi kururuwar rera waƙoƙin a zahiri da raye-raye cikin ruɗani a gidajen sinima. Babu abin da zai yiwu in ba tare da ku ba. Na gode sosai." Wannan shi ne karo na farko da Swift ta samu wannan lambar yabo, wanda yanzu ke cikin shekara ta biyar da kafuwarta. Billie Eilish ita ce ta samu wannan lambar yabo ta Apple a shekarar 2019, sai Lil Baby a shekarar 2020, The Weeknd shekarar 2021 da Bad Bunny a shekarar 2022. Oliver Schusser, mataimakin shugaban Apple Music and Beats, a cikin wata sanarwa ya ce, "Tasirin Taylor Swift a fagen kiɗa da waƙa ya zarce inda duk wani zato zai yi tsammani, ba ma kawai a wannan shekarar ba, amma a duk tsawon rayuwa."
Wata sabuwa.